Madadin ƙungiyar Youth Peace, mun kira wannan taro mai muhimmanci. Youth Peace ƙungiya ce wadda take ayyuka wanda ya shafi ci gaban matasa domin ganin cewa sun yi rayuwa mai kyau, mai inganci, kuma mai kawo ci gaba. Amma abin da yake nema ya zama ruwan dare, ko kuma ce ya zama ruwan dare, shine rigingimun daba da ƙwacen waya da harkar shaye-shaye wanda suka addabi jihar Kano, kuma wanda yake faruwa ga matasa da wani lokacin ma har ma da yara. Abin da muka fahimta, matsalolin shine ƙwacen waya da kuma rigingimu tsakanin matasa a birnin Kano har ma da kuma wasu ɓangaren karkara, da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wanda matasa suke yawan yi, da kuma rashin tarbiyya da kuma sanin kansu a matsayinsu na matasa, da kuma yawaitar tashin hankula na siyasa wanda shi ma yake neman ya zama, ko kuma in ce ya zama ruwan dare a jihar Kano. To muna ganin wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce an jajirce domin a ga cewa an ɗauki matakin gyara a kai. So a cikin kiraye-kirayen da muke da shi, musamman ga gwamnati, muna kira ga gwamnati akan ta saka dokar ta ɓaci akan abubuwan da ya shafi harkar rigingimun daba da ƙwacen waya a jihar Kano. Sannan kuma kwamitin tsaro wanda aka kafa shi a jihar Kano domin ya tabbatar da zaman lafiya da kuma canza rayuwar matasa, ya kamata a ce an shigar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyin matasa wanda suke yin aiki akan abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya. Sannan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano ya shirya zama na musamman da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyin matasa wanda suke yin ayyukan da ya shafi tsaro a jihar Kano. Sannan a ƙirƙiro hanyoyin samar da aikin yi ga matasa, musamman tubabbin 'yan daban da muke da su a jihar Kano waɗanda yawansu ya wuce 600, wanda a shekarar 2023 gwamnan jihar Kano a yayin wani zaman tattaunawa da aka yi tare da su ya yi musu alkawarin cewa zai sama musu ayyukan yi, zai taimaka wa waɗanda suke buƙatar su karatu su koma makaranta, sannan kuma zai yi ayyukan da zai canza musu rayuwa. To muna kira a gare shi, tunda muna dab da cika shekara 2 da ɗaukan wannan alkawarin da ya yi, akan cewa ya cika wannan alkawarin da ya ɗauka domin canza rayuwar waɗannan matasa. Sannan kuma 'yan vigilante waɗanda suke unguwannin da suke da waɗannan ƙalubale na rigingimu, ya kamata a ƙarfafe su, a empowering ɗinsu su yi aiki tare da hukumomin tsaro kamar irin su PCRC, Constabulary Police da kuma ofishin mai ba gwamna shawara a harkar community policing. Sannan kuma akwai asusun tsaro wanda yake doka a jihar Kano, ya kamata a ce an masa tsari na zartarwa, sannan kuma an tabbatar da wannan tsarin da aka yi. Sannan waɗanda mun sani cewa akwai waɗanda suke a ɗaukar nauyin waɗannan waɗanda suke tada hankula, a 'yan daba, to ya kamata a ce su waɗannan mutane, komai girman su komai matsayin su, an yi bincike a kansu, sannan doka ta yi aiki a kansu. Sannan kiran da muke da shi ga iyaye shine ya kamata a ce iyaye sun kula sosai da 'ya'yansu ta hanyar bibiyar su da kuma tsara musu rayuwa mai kyau. Tabbatar da cewa suna tattaunawa da su musamman akan abubuwan da ya shafi harkar shaye-shaye da bin gurɓatattun abokanai, yadda za su gane illar haka da kuma yadda za su nisanci wannan abubuwa. Ga shugabannin al'umma da kuma shugabannin addini, muna kira a gare su da su ci gaba da tabbatar da kiraye-kiraye ga al'umma akan cewa su bi tsari mai kyau wanda al'adu da addini ya tanada domin ganin cewa sun kaucewa faɗawa cikin irin waɗannan rigingimu. Sannan muna kira a gare su da su yi aikin haɗaka da ƙungiyoyi masu zaman kansu, musamman kamar irin su Youth Peace da sauran ƙungiyoyin da suke aiki akan abubuwan da ya shafi wayar da kan matasa da al'umma gabaki ɗaya. Sannan muna kira a gare su da su ga zama cewa sun yi ƙoƙari su ma sun ba da gudunmawa a ganin cewa an canza rayuwar waɗannan tubabbin 'yan daban da muke da su guda 600.
Ta hanyar ɗaukar nauyin koya musu sana'o'i domin rayuwarsu ta canza. Sannan kiran da muke da shi ga matasa shine ya kamata su gane cewa rayuwar daba da shaye-shaye ba ta da mafita kuma ba ta da alfanu ga ci gabansu. Babban abin da ya kamata su mai da hankali a kai shine abin da ya shafi ilimi da kuma samun sana'o'i wanda zai zama musu wata buɗewar hanya ta ci gaban rayuwa. A ƙungiyar Yospis, mu ƙofar mu a buɗe take domin yin aiki da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki na abin da zai kawo sauyin rayuwa ga wannan rigingimu da ake fama da shi na daba a jihar Kano da kuma matsalar ƙwacen waya da matsalar shaye-shaye a tsakanin matasa. Na gode.